Baba Suda,
Sarkin Labari. Ya daɗe yana kiranta ta ba shi rana, ita kuma tana jamar aji ashe tarko ne. Ƙarshe da ta ba shi Alhamis shi kuma sai ta jinkiri bai je ba sai a ranar Asabar. Wai ashe shi kuma so yake ya ɓadda sawu, to ashe duk da hakan su kuma suna nan ba su tafi ba.
Sai gashi ya zo ya shiga cikin gidan har cikin falanta, kuma ga bidiyo an ɗauka tana matsayin mata aure.
To, abokan arziki da maƙota fa sun wa mijin matar kara ba su bar shi ya tafi siddan ba sai da tukwici.
Jama'a sun fito da makota da mutane haka sun kama shi a cikin gidan. Sai shine wa'ansu mutane, ka san fasatattun mutane, suka ce a wannan ga mutum a gidan matan aure.
Wani Alaramma mai almajirai ya biye wa ruɗin wasu rohanai wai za su gina masa makaranta kuma ringa ciyar da ɗalibai abinci da nama. Shi kuma ya buɗe musu akawun ɗin banki har da ma ATM ya ba su.
Lamba wayan nasa ne ta yin alert, kaga shi ne mai account.
A hannu guda kuma, babban kwamandan hukumar Hizba yau shi da kansa ya ɗaga kwalbar barasa a shalkwatar hukumar Hizba. Tab'ija.
Wannan ta bakin manzon Allah tsinanniya ce, sai ce me shanta shi ma tsinanne ne, dan haka gata mun karɓe ta ba dan cewa mu ma wannan bayani za mu yi ba, riƙe ta ma ba za mu yi ba.
Idan kuka biyo mu cikin shirin, akwai cikakkun rahotannin har da wasunsu. Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne yake muku lale marhabin, da cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Litinin. Mande tushen aiki wai ko nasara na jin tsoronki, kuma da alama mu da ku da shirin gaba ɗaya mun yi fitar mande ɗin, amma gabanin mu kwance ƙullin rigizar rahotannin da muka yi muku tanadi, bari mu ɗan tsuguna a teburin labarai mu karɓa taƙaice.
Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta tabbatar da ƙarin girma ga mutane bakwai inda aka makala musu alamar ƙarin girma a kafaɗarsu yayin bikin ƙarin girman da ya gudana yau a ofishin MES da ke shalkwatar rundunar 'yan sandan jihar Kano a unguwar Bompai. Da yake jawabi ga 'yan sanda da suka samu ƙarin girma, kwamishinan 'yan sandan Kano Abubakar Lawal Ahmad ya hore su da su riɓanya ƙoƙarin su na kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Shugaban masu rinjaye a majalisar dokokin jihar Kano Honorable Labaran Abdul Madari ya ce akwai dalilan da suka saka gwamnati gina kantina a filayen makarantun firamare, inda ya ce shaye-shaye da ake a makarantun na ɗaya daga cikin dalilan. Shugaban ƙungiyar malaman jami'ar ta ƙasa reshen jami'ar Yusuf Maitama Sule da ke nan Kano, Dr. Suraj Suleiman ya ce wajibi ne ɗaliban jami'a su koma makaranta domin ɗaukar darasi a yayin da aka sanar da ranar komawa makaranta domin ci gaba da ɗaukar darasin. Daga sashen labarai, Zainab Aminu Bakori.
To daga karatun labaran sai kuma jakadiya Halima Adam Ahmad da za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin ra'ayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na ranar Juma'a, wanda ya kalli batun yadda wani mutumi ya hau mota tun daga nan cikin gari har zuwa garin Malam. Ya kuma nemi ‘yan ƙodago ya biya su suka yanke masa shinkafar wani mutumi a gona ya kuma siyar nan take.
Salam Baba Suda, haba malam, mai shukar shinkafa daban mai yankewa daban, Allah ya shirye ka, sako daga Murtala Sule Shekara. Ka ji mutum da ƙarfin hali, abu ba naka ba amma har da ɗaukan masa aiki, to Allah ya kyauta, daga Zainab Alƙasim. Ya Allah ka raba mu da sharrin zuciya, sako daga Ahmad Laraba Abasawa. Salam Baba Suda, yanke shinkafar da ba taka ba, Allah ya shirya.
Sako daga Aisha Nasir Ziyara. Allah ya shirya masu aikata hakan, amma kai ɓarawo kai ƙarfin hali. Daga Nura na Yaya Rano. To bawan Allah, Allah ya shirye ka, mu ma Allah ya kare mu aikin da na sani. Sako daga Abubakar Sa'id Gulu Lungun Jibo. Gaskiya da ka san tsadar taki da baka ɗebe masa shinkafa ba. Sako daga Babangida Kumbotso.
Jigon rahotannin mu a yau zai kalli batun wani da ake zargin yana da halin waɗancan mutane, wato dai irin su ba kama suna masu sanya guntun ɗan ciki da doguwar jallabiya su rinƙa leƙa gidajen matan aure da daddare, ko kuma ma kawai mu kira su da sunansu na yanka kwarto. Inda aka yi zargin shi wannan a cikinsu ma da ke mai ƙarfin hali ne. Domin dai an yi zargin bayan da ya sami lambar matar auren ma ya daɗe yana kiranta, amma ita kuma sai ta ƙi ɗauka, har ta kai dai ta gane ina ya dosa ta fara ɗagawa. Daga ya fara yi mata irin waɗancan zantukan sai ta sa rikodin. Yana ta faɗa tana naɗa, ita kuma ta je ta gaya wa mai gidanta. Har ta kai wata ran da ya kira wayar mai gidan ya ɗaga da kansa, ya faɗa masa cewar ya daina kiran wannan wayar ta matar aure ce, amma da yake mai ƙoƙari ne sai bai daina ba. Ashe rabon zai ji yanda ‘yan bubbugaje suke yin bubbuga ne, ka san dama an ce idan akwai rabon shan duka to bari ba ta aiki. Domin dai wanda ke zaman uba wajen mijin matar ya ce ya ci gaba da kiran wayar, wai ta ba shi rana ita kuma tana jamar aji ashe tarko ne. Ƙarshe da ta ba shi Alhamis shi kuma sai ta jinkiri bai je ba sai a ranar Asabar, ashe wai shi kuma so yake ya ɓadda sawu, to ashe duk da hakan su kuma suna nan ba su tafi ba.
Shine mutumin sai ce zo ran Alhamis bai zo ba, Juma'a bai zo ba, sai ran Asabar sai ta zuwa. Sai kirawo kanin uban matar da kanin ubansa da makota da ma'aikata, sai gashi ya zo ya shiga cikin gidan har cikin falanta, kuma ga bidiyo an ɗauka tana matsayin mata aure, kuma shine matsayin namiji ya shiga wajen mata aure. Kaga shi irin wannan bala'i da yake faruwa a ce mutum zai tafi wajen mata aure har gidan mijinta, kaga ai ba ƙaramin musiba bace.
To wai ashe ma ya ce yana da hanzari, tsohuwar budurwarsa ce a baya sun daɗe suna shan soyayya, wannan mijin nata na yanzu ya yi masa mugun kaye ya kasa shi.
Ko da ya so ta Allah bai auren ba ta, kuma dan Allah kana malamin islamiyya ya zo nan, wace masifa ce kenan, wace masifa kenan. Yin wannan zai jawo fushin Allah ga al'umma gaba ki da. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wanda ya ga mummunan abu bai hana ba, to in bala'in ya sauka har da shi. To saboda kuma ce zuwa ga kotu ta ɗauki hukunci akan domin kada wani ma ya zama ishara, dan ɗauka hukunci yakan nuna cewa dan wani ma mai tanan wannan idina.
To, kafin dai a tafi da shi gaban wajen jami'an tsaro har zuwa gaban alƙali wato kotun ta shari'ar Musulunci da ke zamanta a shalkwatar hukumar Hizba, ƙarƙashin mai shari'a Sani Tanimu Sani Hausawa, sai da abokan arziki da maƙota suka yi wa mijin matar kara, domin dai ba su bar shi ya tafi haka sakit ba, sai da tukwici. Amma sama-sama suka ɗan bibbige shi ba sosai ba, kaga ai ko ba komai ya ji bubbugajen a jikinsa.
A bubbugajin gidan nasu bubugaje yake. Makota da yawa duk jama'a sun fito da makota da mutane haka sun kama shi a cikin gidan. To shine waɗansu mutane, ka san fasatattun mutane, to shine sai wasu ba shi ba dan nawa ba, wayannan fasatattun mutane suka ce a wannan ga mutum a gidan matan aure. To shine wasu ko suka dan dake shi ne, to shine lauyan sai ya ce da Allah wai saboda wai jira mu Allah a ba da belin sa.
To, a zaman farko dai bayan an karanta mar tuhumar da ‘yan sanda suka yo masa, ta bibiyar matar aure yana hure mata kunne ya amsa, amma fa ya ce wallahi ya ji jiki a bubbugajen. Inda kotun ta amince da roƙon lauyan nasa ta ba da shi a hannun belin, saboda raunin da yake jikinsa. Kuma a yau da aka dawo kotun ta tambaye shi ko ya warke, sai ya ɗan numfasa ya ce da sauƙi. Kotun ta ce ba sauƙi ta tambaye shi ba, ita ya warke ta tambaye shi ko kuwa a'a.
Ya ce, ya warke. Matsalar da ya samu a bubbugajen ta riga ta kau, sai dai wata ce ta daban take damunsa. Don haka sai lauyan nasa ya yi roƙo a ba su dama su je gida su zauna su yi sulhu.
Ai shi sulhu alkhairi ne, duk inda sulhu yake alkhairi ne, ba kuma a cewa ba za a yi ba, kuma zai iya kamawa da a yi hukunci, a masa hukuncin da ya kamata a cikin maslaha.
Ko da a wajen kotun ma, a cikin maslahar da kuka yi, za ku iya cimma wata matsaya ta za a yi maka, za ku zo ku gaya kotun, in ta amince shi kenan?
Kwarai da gaske, tunda shi wancan ɓangaren suna da lauya, za mu tattauna da shi, ga shi lauyan su, su ma nan ga wanda ake tuhuma, da abin da maslaha ta kama za a dawo za a sanar da kotu, sannan kotu tana da matakan da za ta ɗauka don ta ga an yi adalci. Wannan shine.
To kotun dai ta amince da su je su yi sulhun, tunda dai shi sulhu alheri ne, amma fa su dawo su gaya mata yadda aka yi a ranar 1 ga watan gobe na Nuwambar shekarar da muke ciki ta 2022, idan sulhun ya yi wuto shi kenan, amma kuma idan fa sulhun bai yi ba, to sai a koma doron shari'a kotu ta yi aikinta. Wai, da su mai gajeren wando an ƙara jin jiki, ala kyauta, kuma gani gawa ne, Hausawa suka ce ya ishuwa na tsoron Allah, masu yunƙurin yin irin wannan baƙar ɗabi'a sai a kiyaye, kuma labarin shi ne jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakonku. To, a nan kuma wani alaramma ne mai almajirai ya biye wa ruɗin wasu rohanai, wai za su gina masa makaranta a kuma ringa ciyar da ɗalibai abinci da nama. Shi kuma sai ya buɗe wa ruhanan akawun ɗin banki har da ma ATM ya basu. Ga dai jakada Abba Isa Muhammad da ci gaban labarin.
Alaramman mazaunin yankin Gaida da ke ƙaramar hukumar Kumbotso a nan Kano ya shaida mana cewar wasu mutane ne suka kira shi ta wayar salula masu kama da aljanu ko kuma a ce ruhanai, inda suka bayyana masa cewar za su gina masa makaranta tare kuma da ciyar da almajiransa. Daga nan ne kuma aka yi zargin sun yi amfani da wata zazzaƙan murya inda suka yaudari alaramman tare da umartarsa da ya buɗe asusun banki wanda za a zubo kuɗaɗen da za a gina wannan makaranta, a kuma ɗauki gabarar dafawa almajiran nasu tatsotsi su dinga ɗiban wasu ko dare da rana ba tare da sun je ko ɗan ƙanzo ba, har ma mun samu zantawa da wannan alaramma.
Abin da ya faru da ni dai yaudara ce, ɗan damfara ne Allah ya haɗa mu da shi, yaudare ni akan in buɗe masa akawun zai kawo tallafi, za a gina makaranta, za a ci da almajirai. To shine an yi hakan, kuma shine ya je idan fara da lamba akawun ɗin, shine a taƙaice aka je aka samo ainihin adres ɗin bankin, aka zo aka abu nan.
Da wani suna aka buɗe asusun banki?
Da Dalha Dauda. Lamba wayan nasa ne ta yin alat, kaga shine mai akawun.
Na'am.
Ko ba haka ba ne?
To da aka buɗe da me da me ya ce a bashi?
Da ATM. Shikenan, ai shine ATM, shine ai account. Eh, tunda lamba waya dama nasa ne, kuma ATM aka kai masa ya karɓa.
To bayan ya karɓa kuma me ya faru?
Eh, shine ya je wani gurin idan fara da shi, shine da aka bi diddigi aka je aka samu address aka zo aka abun nan. Eh, ni ban taɓa zuwa gun 'yan sanda ba sai akan wannan sirri. Na je har kotu, mun je mun tsaya gaban kotu ya fi lissafa. Har birsin na je akan wannan magana, akan wannan abu.
Su ma biyu cikin waɗanda ake zargin suna makale muryar su kira mutane tare da damfarar su sun bayyana irin hanyoyin da suke bi wajen yin 'yan murya, daga bisani kuma in suka samu dama su karɓi abin da ya samu daga wanda ibtila'insu ya faɗawa.
Sallama ce kurum, za maka sallama yanci salamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Da Allah ni ne wani na kiraye ka ne, babana ya ce mu ba za ka yi girman kai ba, ka karanta kaza, ka karanta kaza, duk abin da ya zo ka fahimce ni, in ka karanta ka kira ni zan haɗa ka da shi. Ka ji yadda ake yi, yau ni iya wannan na iya, amma yadda ake a karɓi kuɗin mutum ban iya shi ba.
Da wace irin murya
yadda ka ji haka na maka wannan naka dake in na ba da aka kirawo, to shi kuma shi zai karɓa yayi.
To a ina kuke samu lambobin mutanen da kuke kira?
Haɗawa ake yi, haɗawa yake.
To idan haɗawa kuke, ya ake kuke gane sunan mutum da unguwarsa?
Wato wannan kuma idan lambar mutum aka samu mai suna kenan, ka fahimci nufi na, amma in dai ba wannan duk haɗawa ake lambobi, sai dai in lambar mutum aka samu kuma mai suna.
To ai zargin da ake kamar kuna karɓar wayan mutum ko kuma ku karɓi lambar wani a gurin wani ku yi masa irin wannan damfara.
A'a, ba na yi.
Ta ɓangaren wannan ba na yi.
Kamar mutum nawa kuka yi wa?
Ni gaskiya a sai ai na gaya maka ni nake ɗauka in ba da iya sani na kenan.
Ni abin da muke yi shine idan ya zo muna zaune da shi, ni kaina zai iya bani waya in ya ce min in kira in ce ayi salati 10 ga annabi kuma a kira ayi.
Lambar wa yake baka kai?
A'a, kawai dai yana ce shi yake haɗa lambar sai ya miƙa mu idan ta shiga.
In ka kira me kake fara cewa mutum?
In muka gaisa zan ce masa ka yi salati 10 ga annabi yanzu nan ka kirawo ga babanmu nan. Shi kuma in ya kira sai mu bashi sai ya koma gefe.
Da wacce murya kake?
Da murya ta haka normal nake.
Kamar mutum nawa ka taɓa yawa?
Ni wallahi tallahi ba ni gaskiya har ga Allah ni dai wallahi tallahi mutum biyu ne na san na yi wa haka.
Shekarau Ali Naka baka san na gida ba shine kwamandan 'yan sintiri na yankin Gaida ya ce waɗanda ake zargin ba wai aljanu ba ne ko ruhanai, tsabar iya makirci ne irin na ɗan adam da bin salon yadda zai cuci mutane, ya kuma bayyana matakin da za su ɗauka a kansu.
Yanzu za mu mika su ga hukumar 'yan sanda don ci gaba da bincike, saboda shi kansa wani bayan Allah an beli yake a kotu. Shi wannan mutumin wanda suka damfara shi kansa a beli yake daga kotu. Sun damfare shi a kankin kansa sun damfare kuɗi ya kai miliyan 1 da wani abu, wanda kuma cewar akwai kuɗaɗe na mutane wanda suka damfara, wanda suka sa kamar yadda ya maka zai sa ya buɗe masa account, zai a dinga tura kuɗi kuma da suna wannan bayan Allah, kuma bai taɓa ganin sa ba, kuma zai ce da shi gashi aljani ne, gashi kaza kaza, gashi kaza kaza. Wannan bayan Allah ya rugo a guje bayan ya fito daga bursin, ya ce ya ji labari na irin ƙoƙarin da nake da Allah da Annabi in taimake shi akan wannan bawan Allah. Yanzu ma ya ƙara uzura masa akan cewa sai ya je ya buɗe masa account, ya je ya kai masa.
Ai ya ce makaranta za a gina masa, a dinga ciyar da almajirai da sauran abubuwa na hidima.
Eh to kasan kowa da kaddararsa, shi gani yake wannan abin da zai yi kamar tun da an ce akwai wata ƙungiya da ake buɗe wa gina mutane makaranta a gina rijiya, ya tunanin haka ne, to kuma ba hakan ba ne.
To da fatan Allah ya kiyaye al'umma faɗawa hannun irin waɗannan mutane, amin. Abba Isa Muhammad, Baba Suda.
To Abba, ai shi dama ƙuda Hausawa suka ce wajen kwaɗayi yakan mutu, a karamakallahu sai a kiyaye, ku kuma rohanan bogi da ake zargi da damfarar alaramma gobe ma kwa ƙara, ko kuma in ba ku daina ba rohanan na gaskiya su nannaɗe ku, mu ga yadda za a yi a idan farar, tun da dai ƙalan sharri kuke musu. Allah ɗaya kiyaye, za mu ɗan tsahirta haka. Marabanmu. To, nan kuma kwamandan hukumar Hizba ne yau shi da kansa ya ɗaga kwalbar barasa a shalkwatar hukumar Hizbar, har ma kuma ya jaddada lugudan jerin tsinuwar da Allah ya a kan barasar.
Wannan ta bakin manzon Allah tsinanniya ce, sai ce mai shanta shi ma tsinanne ne, wanda ya sayar da ita ko bai sha ba tsinanne ne, wanda ya sa a siyo masa shi ma tsinanne ne, mai sayarwa ko baya sha tsinanne ne, dan dakon giya tsinanne ne, wanda ya sa aka yi masa dakon giyar tsinanne ne, mai yin giyar ko baya sha tsinanne ne, wanda ya sa ai giyar shi ma tsinanne ne, wanda ya ci kuɗin giya tsinanne ne. Ya sami da irin wannan gudan tsinuwa? To wannan ce ta sa jihar Kano ta ce ba ta yarda a shigo mata da wannan mutu. Yasa mu kuma hukumar Hizba duk inda muka kama wannan hukunci ne zai haukanta. Dan haka gata mun karɓe ta ba dan cewa mu ma wannan bayani za mu ba, riƙe ta ma ba za mu ba, tunda abin da Annabi alaihi salatu wasallam ya tsino albarka.
To babban kwamandan hukumar ta Hizba dai Sheikh Muhammad Harun Sani ibn Sina ya yi wannan tajdidin lugudan tsinuwar ne yau a shalkwatar hukumar, bayan da dakarun Hizbar suka yi wani artabu da direbobin motocin barasar guda uku a kan titin zuwa Zaria, har ma kafin a shigo Kano suka ringa bi ta gonaki suna gudu. Su kuma ’yan Hizbar ba su bar su ba suka ci gaba da gudu suna bin su a baya suna tarabka kabbara. Har dai Allah ya sa suka yi nasara da ƙarfin ikon Allah suka kama.
To ina kira ga jama'ar jihar Kano ku sani wannan aiki da ake yi wallahi ci gaba ne, rahama ce, ɗaukaka ce, kariya ce, dafa'i ne ga jihar Kano gaba ɗaya da ta ce ba ta son wannan. Kun ga wannan in kuka ji lugudan kuɗinta sai kun yi mamaki, amma gaba ɗaya da su ake ƴaƴan jihar Kano, jama'ar jihar Kano duk su sha, in an sha a yi tambele, hankali ya gushe, duk wata barasa da wani tashin hankali za a yi. To muna roƙon Allah ka ƙara taimakawa dakarun Hizba, Allah ka taimake mu gaba ɗaya, jihar Kano gaba ɗaya Allah ka dafa mana, ga abin da ba za mu iya ba Allah ka iya mana. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
To.
To daga shalkwatar hukumar Hizbar sai kuma mu tafi wajen Bakori, mu ji me yake ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Labarin da gwamnatin Amurka da ta Birtaniya suka ce akwai yiwuwar samun hare-haren 'yan ta'adda a babban birnin tarayya Abuja na ɗaya daga cikin abin da yake ɗaukan hankali a shafukan sada zumunta. Gwamnatin Amurka ta ce ya zama wajibi mazauna birnin tarayya Abuja da su ƙara kula da kuma taka tsantsan tare da ba jama'a shawarwari yadda za su kula da kansu daga harin ta'addancin. Sai dai a lokacin da ake wa rundunar 'yan sanda ta ƙasa tambaya akan hare-haren da aka ce za a kai Abuja da kuma irin shirin da suke na daƙilewa, kakakin rundunar Olumuyiwa Adejobi ya ce ba shi da masaniya kan rahoton yiwuwar samun barazanar afkuwar hare-haren a babban birnin tarayya Abuja. Mutane suna ci gaba da wallafa labarin tare da tofa albarkacin bakinsu a kai suna cewa Allah ya kyauta. To mu dai ba ma fatan a ce an ƙara samun wasu hare-hare. Insha Allahu an yi na ƙarshe tuntuni. Wasu na cewa Allah ya ƙara tsare mu. Labarinmu na gaba kuma shine wanda hukumar lura da ingancin magani ta ƙasa NAFDAC ta ce akwai wani magani da yake kashe ƙwayoyin cuta na Augmentin da ake zargin an shigo da na bogi cikin kasuwannin ƙasar nan. Don haka hukumar ta gargaɗi 'yan ƙasar nan da su lura kuma su san irin maganin da za su siya da kuma amfani da shi. Mutane na ci gaba da wallafa wannan labarin tare da tofa albarkacin bakinsu a kai suna cewa to Allah ya kyauta, abinda za mu sha kuma a ce an fara shigo mana da mara inganci, Allah ya kyauta. Wasu na cewa kai baka da lafiya ka je neman magani domin samun sauƙi sai kuma ka je ka ƙara wa kanka wani cuta. Kai mutane a ji tsoron duniya. Labarinmu na ƙarshe kuma shine wanda ake ta wallafa Rishi Sunak, sabon Prime Minister ƙasar Birtaniya bayan saukar Liz Truss. Mutane da jaridu suna ci gaba da wallafa hotunan Rishi Sunak tare da taya shi murna da kuma fatan alkhairi. Wasu na cewa da ma haka ake yi a ƙasar nan. Kun ga ita da ta ga ba za ta iya ba ta sauka salin alin. Allah ya sa mu dace. Zainab Aminu Bakori, Baba Suda.
Mai sauraro baki ɗaya kuma da haka ne za mu jalin zamun sukuwar shirin na wannan rana. Abba Ibrahim lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki. Nake mana fatan saduwar alkhairi na barku lafiya, wassalamu alaikum.